العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana da mutane, yau muna 19 ne ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan, wato 25 ga watan 6, shekara 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muka yi na daidai Allah ya karɓa, na kurakurai kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana, yi mana afuwa, ya kuma kau da kai daga gare su. Abu ne abin da babu mai shakka cewa ƙasar nan tana fuskantar matsaloli wanda dole ka tausaya wa mutane halin da ake ciki a yanzu. Kullum na sha faɗa kuma zan ci gaba da faɗa cewa malamai da ake ce musu magada annabawa, daga cikin aikin da annabawa suka yi shine lokacin da al'ummar su take fuskantar wasu matsala, to wajibi ne ya zamanto malamai su lura da wannan matsala ɗin, ta yadda ɗaya daga cikin dalilan da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa saboda mutane su gyara abu biyu ne: alaƙar su da Allah farko, sannan su gyara alaƙar su da mutane ‘yan uwansu. Abai daga cikin hikima, kamar da wasu ke tunani, kawai ya kamata a yi tarkizi wurin karantar da tauhidi kaɗai, dukkan lamura na rayuwa a yi watsi da su. A wannan ba gaskiya ba ne, don annaba ba tauhidi kaɗai suka karantar ba, sun karantar da mutane tauhidi, yadda za su gyara alaƙar su da Allah, sun kuma karantar da mutane akasin tauhidin, shine yadda mutane za su gyara mu'amalar su isu isu. Da haka in mu'amala ta gyaru tsakaninka da Allah, ya zama tsakaninka da bayan Allah akwai matsala, ko lahira aka je akwai matsala. Kadalika in mu'amala ta gyaru tsakaninka da bayan Allah, ta tsakaninka da Allah ta lalace, to ko lahira aka tafi akwai matsala. Da haka wajibi ne masu karantarwa su tsaya a gyara abu biyu: a gyara alaƙa tsakanin mutane da Allah, sannan a gyara alaƙa tsakanin mutane ainihin wato isu isu. Idan aka lura, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa zan yi wa'innan bayanan, wasu ƙiyayyarsu da haushinsu da suke ji ga malaman addinin Musulunci ya sa za ku ga duk abin da ya faru na matsala a ƙasar nan, kacokal suke ɗauke shi su ɗorawa malaman addinin Musulunci. Ban ce maka malamai ba sa kuskure ba, za su yi kuskure saboda mutane ne, amma abin da ake cewa labudda an nada al'umuri ala nisabiha, dole mu ɗauki kowane irin abu mu sa shi akan ma'aunin da ya dace a saka wannan abin. Amma mutumin da yake zai yi adalci, munsifi ne, to ya san cewa kaso 90 na lalacewar ƙasar nan mutum biyu ne ke da alhaki. Duk ragowar mutanen da suka ba da gudunmawa ƙasar ta samu matsala, to bai wuce kaso 10 su za ka rabawa ba. Amma 90 cikin 100 na lalacewar al'amura a ƙasar nan, da 'yan boko wanda babu Allah a gabansu, ba su san addini ba, da kuma 'yan siyasa, wa'annan su suke da alhakin lalacewar duk al'amuran da kuka gani a ƙasar nan sun lalace. Wannan maganar da nake yi ba magana ba ce da zan yi ta da ka, magana ce da zan yi ta da dalili da kuma ainihin wato ilimi. A zan ba da misali daga cikin misalai ababe guda 10 da aka shukawa mutane a ƙasar nan. Abu guda 10 da aka shuka musu. A dukkan waɗanda suke bibiyar shafukanmu sun san cewa na bar ƙasar nan na tafi ƙasa mai tsarki. Alhamdulillahi mun dawo. Waɗanda suka mutu a can muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu ya musu rahama, saboda an samu mutuwa ƙwaran gasken gaske. Kafafen sadarwa abinda suka fitar da bayanai cewa an samu mutuwar mutane ya kai mutum 1,300 da ainihin wato ɗaya. Su wannan kenan. A Daga ran da na yi boarding pass daga airport, na rufe layukan wayana, ban sake buɗe su ba sai ran da na dawo. Wanda duk suke da namban wayana sun san cewa wato a ko ta wasu ka kira ni baka cika samu na ba, ko ka na ɗauka ba zai picking ba, saboda sai na sa VPN zai yi su, saboda in shagaltu da abin da na tafi, sai ya zamanto ko VPN ɗin ban sa ba. Ran da na dawo ƙasan nan, ina sauka daga airport, jirgi na yin landing, ina buɗe wayata, ko airport ban fita ba na fara ganin kiraye-kirayen mutane. Wallahi kuma wasu buƙatu ne da matsaloli na rayuwa. Within wa'innan kwanakin sun buga, sun buga, ba su same ni ba, babu yadda za a yi, sai suka ainihin wato haƙura. To an shuka mana iri guda 10 waɗanda su suke yin yaɗo, wa'inda babu babun nan su ne babu kamar haka. Na farko, babu abinci. Akwai mutanen da sanda muke karatu da su wajejen 2015 kafin zaɓe lokacin Jonathan, na rantse musu da Allah a majalisi, na ce musu wallahi idan ba ku yi sa'a ba, idan Jonathan ya tafi, sai kun ce gara shi da waɗanda za su zo. Har wasu dattijai, musamman a masallacin Ɗan Fodiyo, suke cewa Allah ko ya kiyaye, kada Allah ya nuna mana ranar da Jonathan zai tafi, wani ya zo a ce gara Jonathan da shi. To kuma gashi ɗin ana yi, ana kallo, mutane suna gani. Duk lokacin da za ku yaƙi mutum, to ku yaƙe shi ta hanyar adalci, ko da ba musulmi ba ne. A wancan lokacin da gwamnatin da ta gabata a baya da suna neman mulki da mutanenmu, kowa rufe ido ne. Jonathan a matsayinsa na wanda ba musulmi ba, aka kasa yi masa adalci, abinda yake da alaƙa da shi a jingina mai, abinda bai da alaƙa da shi kada a jingina mai, bisa ga ka'idar da Allah subhanahu wa ta'ala isaka cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To jiya da muka lissafa sai gashi buhun shinkafa a yanzu da zaka siya buhu ɗaya, ko kun san cewa shi yake siya maka buhu 11 har da 'yan canji a lokacin Jonathan? Buhun shinkafa ɗaya a yanzu shi zai siya maka buhun shinkafa guda 11 a lokacin Mai Malfa har da ma 'yan canji. Ɗaya kenan. Abu na biyu, babu magani. Abu na uku, babu sutura. Abu na huɗu, babu ilimi, wanda mun faɗa mun ce da gangan suka yi. Abin da ya sa na ce 'yan boko da 'yan siyasa, ku duba ku gani 'ya'yan waɗanda suke riƙe da madafun iko a ƙasar tsakanin 'yan siyasa da 'yan boko. Na faɗa na ce 90% nasu waɗanda suke riƙe da makamai, babu wanda baban shi ya kashe mai kuɗi ya yi karatu a waje. A gida Najeriya aka kashe musu kuɗin gwamnati suka yi karatu, ko in sun fita waje da kuɗin gwamnati suka shiga. Da suka zo sai suka kashe makarantun gwamnati, sai suka ƙarfafi makarantu na private. Da haka tun da sakandare da firamare su suke da matsala, yanzu ya zama to hatta jami'o'in ma suna da matsala. Babu ilimi shine na huɗu, babu wajen zama kyakkyawa na biyar, babu ruwan sha. Yanzu ku duba ku gani a wasu guraren yanzu an ma ɗeba tsammanin kai wa mutane ruwan sha. Yanzu a wasu guraren maganan borehole kawai ake tunanin ya za a yi. Maganan wai a wayi gari mutane su ga ruwan famfo, an ma daina wannan karatun a yanzu. Ba ma a yin shi yanzu gaba ɗaya. Babu ruwan sha. Sannan abu na gaba shine na bakwai, babu wutar lantarki bayan ƙare-ƙaren kuɗaɗen da aka yi mata. Sannan abu na takwas, babu hanya. Yanzu ku duba ku gani wancan gwamnatin da ta gabata a baya, tare da kyautata ma wanda ya zo zato da aka yi, da kuɗi da aka bashi, da gudunmawa da aka bashi, amma hanyar Kaduna zuwa Abuja har ya gama shugaban ƙasa a shekara 8 ya kasa wa mutane ita a shekara 8. Babu man fetur.
Sannan uwa uba shine harkar tsaro, sai yadda hali, babu tsaro. Wayannan su ne ababe guda 10 da aka shukawa mutane su. Su wayannan ababen guda 10 da aka shukawa mutane su: babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu wajen zama, babu ruwan sha, babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro. Dala duka malamai ne suke da alhaki wajen shimfiɗa waɗannan abubuwan, ko waɗannan 'yan siyasan da 'yan bokon nan su suka lalata waɗannan abubuwan? To dawo yanzu kalli abin da ke faruwa. A daidai lokacin da aka shuka mana waɗannan babu babun guda 10, ku kalli jihar Kano ku gani. Yanzu rigingimin da aka zo aka shagaltu da su na wane sai ya zama sarki, wane ba zai zama ba. Tsakaninku da Allah ku faɗawa kanku gaskiya. Dan Allah, wannan ita ce abin da talakawan jihar Kano suke buƙata? Ko kuwa waɗannan babu babin da aka shukawa mutane ita ce abin da mutane suke tsammanin shugabanni za su yi amfani da mulkin su su cire mutane daga ciki? Ku duba ku gani. Yanzu shine abin da mutane ke buƙata. To ana fama da wannan, yanzu sai gashi kuma wannan abin ya bulla a Sokoto, an ɗauko maganar masarautu, shi ma an tura majalisa za ta yi doka. Tsakaninmu da Allah, a jihar Sokoto, maganar abin da ya shafi maganar masarauta da ragewa mai alfarma sarkin musulmi ƙarfi, cewa bai da ikon ya naɗa hakimi ko ya cire ko mai anguwa ko duk wani mai sarauta, abin zai koma hannun gwamna. Dan girman Allah, wannan shine abin da wato talakawan Sokoto suke buƙata a yanzu a jihar Sokoto? Ko wa'annan babu guda 10 da aka shukawa mutane, babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu tsaro, babu wajen zama, babu ruwan sha, babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro, ko kuwa wa'annan su ne matsalar mutanen jihar Sokoto? Wanne ne daga ciki yake matsalar su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya da ya ce ma min nabiyyin, babu wani annabi ba asahu Allah fi ummatin qabli, wanda Allah ya turo kafin ni, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, face annaban yana da ƴan kundun bala, ƴan gani kashe ni akan addini, wa ashabun, sannan annabin yana da ɗalibai, ya akhuduna bi sunnatihi, wanda suke riko da karantawarsa. Sai manzo Allah ya ce summa innaha takhlufu min ba'dihim khuluf. Sannan bayan wa'incan mutanen kirkin sun wuce, ɗan baya za su biyo baya. Manzo Allah ya ce na farko ya quluna ma la yaf'aluna, za su faɗa abin da ba za su aikata ba, wa yaf'aluna ma la yu'mar, sannan za su umarci abin da ba shi aka ce su ba. Yanzu ku kalli dan Allah wa'annan ababen da duk yanzu a'a an koma kawai shine ina so in ci mutuncinka, ina so in samu dama ta mulki sai na rama. Ko da ko ba shi ne abin da mutanen zai amfani zai koma masa ba, to shi za a yi. Duk rigingimin nan yanzu da ake a arewa, wayannan babin da aka shuka mana su guda 10 kamar yadda na faɗa, shin ita ce abin da shugabanninmu suka mai da hankali don nemo wa mutane mafita? Babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu wajen zama, babu ruwan sha, babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro. Shine abin da suka mayar da hankalin shi a kansu don su nemo wa mutane mafita, ko sun shagaltu akan abin da ba shi ba ne damuwar mutane? Sun shagaltu akan abin da yake ba shi ba ne damuwar mutane. Don haka da 'yan siyasa waɗanda babu Allah a gabansu, da 'yan boko waɗanda ba su san Allah ba, ba su san addini ba, wanda kuma su suka fiya. Ba na ce maka ba 'yan siyasa mutanen kirki, ba shi nake nufi ba. Ba na ce maka babu 'yan boko mutanen kirki, ba shi nake nufi ba. Amma aksarinsu, mu'uzaminsu, su nake maka magana. To wa'annan nau'ikan guda biyu su suka da gudunmawa wajen shigar ƙasan nan halin da ta shiga ciki gudunmawa kaso 90, ta yadda sanda yanzu wannan ba shi ba ne matsalar al'umma, kun ji kun ɗauko kun mayar da wannan ya zamanto shine matsalar, dan kawai kuna so sai buƙatar ku ta biya. Wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. Da haka yana kira zuwa ga malamai, lallai a karantar da mutane tauhidi, kuma a karantar da mutane aƙida mai kyau wajen yaya za a haɗa mutane alaƙa da Allah kyakkyawa. Sannan kuma bai halatta ga malamai a lokacin da ƙasar nan take fuskantar irin waɗannan matsalolin, kuma malamai su ja bakinsu su yi shiru, ba sa iya fitowa su yi magana su faɗa abin da ya kamata akan waɗannan matsalolin. Saboda haka da 'yan siyasa da 'yan boko su suke da gudunmawa 90% wajen lalacewa ƙasar nan. Na sha faɗa, na faɗa ma wasu mutane a kwanan nan, na ce Najeriya sun riga sun mayar da ita ta zama abin da ake ce masa triangle, sama ya yi faɗi, ƙasa ya yi tsukuku. Da haka in baka sani baka sani, sun kasa ta gida uku: masu kuɗi, masu mulki, sai kuma talakawa. An riga an yi tsarin da yanzu a tsarin ta shine familin ku, idan masu kuɗi ne to kuwa a mai kuɗi zai tashi, ɗan kasuwa ko wani abu makamantan wannan. Idan masu mulki ne, yallaɓoɓi ne, kowa a wannan tsarin zai tashi. Idan ko ba wannan ba, to sai dai ka fito a cikin ya ibadiyal ladina amanu ka nemi abinci, shikenan kawai. Yanzu harkar karatun boko, ranar nan mun lissafa wasu yara da suka je suka karanta medicine a ƙasan waje, abin da aka kashe musu na karatu, idan sun dawo sun samu aikin albashi, wallahi har su gama, albashin da za a biya su in dai based on wannan ne, ba zai biya kuɗin karatun da aka kashe musu ba. Wannan shine abin da ke tafiya. So abu na ƙarshe da zan ɗauka a matsayin gaba cikin waɗannan ababe guda 10 da aka shuka mana, yanzu suna nan suna yaɗo. Ku duba ku gani, babu abinci. Na ce muku lokacin Mai Malfa, kuɗin buhun shinkafa a yanzu wajen kusan buhu guda 11 za ka siya fa, har da in canji a yanzu. Daga lokacin Mai Malfa zuwa yanzu, sai ka lissafa ka gani gabaki ɗaya kwata-kwata shekara nawa ne asali, shekara nawa ne? Shekaru ne da ba su da yawa. Babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu wajen zama, babu ruwan sha, babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro. Wayannan babu su ne aka zo aka shuka mana guda 10. Maimakon shugabanninmu, gwamnoninmu, wayannan babin da aka shuka wa mutane take yaɗo, yaya za a yi su samar wa da al'umman su sauƙi? To ba shi ba ne a gabansu. A'a, sai dai kawai wane ya min ba daidai ba lokacin da nake neman mulki, kuma Allah ya kaddara samu. Maimakon kowane mai mulki ya yi koyi da Annabi Muhammad, ya yi koyi da Annabi Yusuf. Ku duba ku gani, ɗan uwan Annabi Yusuf mai ba su mai ba. Sun ce ɗan uwansa lokacin da ya zo ya riƙe shi, sun ce mai ɓarawo. Har suka ce in ya sarik, idan wannan yaron ya yi sata, faqad saraka akhul lahu min qablu. Ai yana da ɗan uwa da ya taɓa yin sata. Fa asarraha Yusuf fi nafsihi, fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahu. Annabi Yusuf ya ɓoye wannan a ran shi, bai bayyana masa. Qala, ya ce musu antum sharrun makana. Ku duba duk da abin da aka yi ma Annabi Yusuf, daga baya da ya samu dama, da yake karimi ne, cewa sai ya rama abin da wayancan suka mai. A'a, can da suka zo suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakatiin, sai musu la tasriba alaikum al-yawm, ba wani sauran zargi akan ku, ya gafiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Allah ya gafarta muku. Abinda aka yi kenan. Ku duba ku gani yaƙar manzon Allah da aka dinga yi shekara 13 a Makka, ana yaƙar shi kafin ya zo ya fatahu Makka. Bayan ya batta, ran da ya zo fatahu Makka, ku duba ku gani mutanen da ake tunanin cewa sun daɗe suna yaƙar shi, da ya zo gamawa zai da su. Annabi ilani ya ce wanda ya shiga gidan wane ya tsira, wanda ya shiga gidan wane ya tsira. Kuna kiran kanku musulmi, ashe ba koyi ya kamata ku yi da manzon Allah ba?
A lokacin da wani ya muku ba daidai ba, sanda ku kuka samu dama ku nuna cewa ku kariman mutane ne, ku yi karamci irin na Annabi Yusuf da irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abin da ya kamata a ce kun yi kenan. To sai aka zo ba shi ba ne. Magana ta ƙarshe da zan ɗauka ita ce magana babu tsaro. Bari ba da misali daga cikin misalai. Wannan matar na taɓa yin ishara zuwa gare shi ina aikin hajji, amma bari saka shi na in yi ta'aliki akan abin da take cewa.
Jama'a, ina kwana, ina yini? To, ahuwanku dai jama'a, ina kwana, ina yini, ya yammaci? Salamar Ubangijinmu Almasihu Yesu, ɗan Maryamu, ɗan Allah Yawe, ya kasance da duka masu neman salama da duka masu son salama. A gurguje na
Wannan matar ba wai zan yi magana ba ne don ita a karan kankin kanta, a'a. Zan yi magana ne sai don abin da na sani cewa abin da ta faɗa akwai waɗanda suke bayan abu. Sannan al'umman muku sani, ku da kuke rayuwa a wannan yankin da muke ta kiran cewa matsalan nan da take damun yankin nan na tsaro a zo a yi sulhu a daidaita da mutanen nan. Ku fahimci cewa akwai waɗanda su suna amfanuwa da rigimar nan ne. Amma ku saurare ta ku ji abin da take cewa.
Na zo in yi wannan bidiyo ne a gurguje. Ina so in yi magana musamman, ina son wannan bidiyo duk inda kake kallo na, ko ta YouTube ne, ko ta TikTok ne, ko ta Facebook ne, a baza wannan bidiyo ya kai. Ina roƙo nike ga duka shehunan malamai na musulunci da suke Fulani a arewacin Najeriya. Fulani shehunan malamai, ban san ko shehunan malamai nawa ba ne Hausawa ko wasu wa suka fi yawa, amma ina ganin kamar Fulanin sun fi yawa. In kuma Fulani ba su
Kun ji, bata san ko shehunan malamai nawa ba ne Hausawa, amma tana ganin kamar Fulanin sun fi yawa. To za ta je inda za ta yi bayani daga ƙarshe, za ta yi ƙoƙarin nuna cewa addinin Musulunci asali ma na Fulani ne, Bahaushe bai da alaƙa da shi. Amma bari mu ji ta ku ji abin da take faɗa. Akwai saƙon da ta faɗa wanda suke sauraron mu shine babban abin da nake so hankalinku ya kai zuwa gare shi.
fi yawa ba.
Bari ku ji.
Fulanin suke riƙe da manya-manyan masallatai, musamman manya-manyan masallatai na Juma'a. So saboda haka an fi sanin ku, ku aka sani, ku ake saurare. Wannan bidiyo na yi ne musamman domin ku, saboda 'yan kwanaki da suka wuce, ɗaya daga cikin mutane na suka ya nemi magana da ina magana batun jihar Katsina. Na ce a'a, ban so in faɗi local government, ban so in faɗi local government, batun jihar Katsina. Na ce a'a, ai gwamna ce nake gwamna, ai gwamna na ta aiki game da ta'addancin nan. Ya ce ai mommy, sai in kana wuri sannan zaka san abin da ke faruwa, in ba ka wuri kawai labari za ka yi ta ji. Cewa sun je sun binne kawun shi guda biyu, sun binne ɗaya, an tafi da shi ƙauyen nan, an shiga an yi wa mutane wulaƙanci, maza da mata, an tafi da wasu. Yanzu haka damunan nan da ta faɗi, noma zuwa gona, kai kaɗai dai baka tashi ka tafi gona. Dole sai an yi ƙungiya, sai gungu an yi ƙungiya. Kai kaɗai ba za ka tashi ba ka ce ka tafi gona. Fulani na ta kashe Hausawa, Hausawa musulmi, ni Kirista ce.
To kun ji, wa'annan suna daga cikin waɗanda suke rura wutar ƙabilancin nan ta ƙarƙashin ƙasa. Su kuma za ku ji meye natijar amfanin da suke samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ni'ima a ƙasan nan kamar yadda ya yi wa Ausu da Khazraj ni'ima. Kafin manzon Allah ya zo rigima suke tsakaninsu. Da annabi ya zo ya haɗa kansu suka daina rigima, Allah ya ce musu waskuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, idh kuntum a'da'an, da can ku maƙiyan juna ne, fa allafa baina qulubikum, Allah sai ya haɗa zukatanku, fa asbahatum, sai kuka waye gari, bi ni'imatihi, da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku, ikwanan, kuka zama ƴan uwan juna, wa kuntum, kun kasance, ala shafa hufratin minan nari, akan rami na gabar wuta, abin da ya rage shine kawai ku fada, fa anqadhakum minha, Allah sai ya ciro ku daga wutar, sai ya hana ku fada. Sai ya ce kamar haka ne. To yanzu kun ga akasin haka, Bahaushe da Bafulatani, mutanen da aka san su a matsayin ƙabila ɗaya, in za a kira su haka ake kiransu. Yau sai aka waye gari suna rigima tsakaninsu. To wannan ya kamata su fahimci cewa uƙuba ce daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala wato ake musu. Don haka al'ummar da take haɗa ta dawo tana rigima tsakaninta, wannan azaba ce daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma bari mu ci gaba da jinta ku ji abin da take faɗa. Bari ku ci gaba da
Ce ni Kirista ce. Kana iya canza addini, amma yare baka canza shi, harshe baka canza shi.
Kun ji, ita Bahaushiya ce, ita Kirista ce. Ita Bahaushiya ce, ita Kirista ce. Kana iya canza addini amma baka iya canza yare. Ƙarya ne, yaren ma ana iya canzawa, bata sani ba ne. Akwai yarukan da da dama a nan Najeriya ba Hausawa ba ne, amma an waye gari sun ɓace, ba su da wani yare sai Hausa. Kowa ya san yaren ba ana canzawa. Mutane asalin yaren su yana ɓacewa su koma zuwa ga wani yare. Bari mu ci gaba da jinta ku ji me take.
Na iya jin Fulatanci, na iya jin Ibo, na iya jin Yarbanci, amma ba ni iya cewa ba iya canza batun Bahaushiya. Kira na ga wa'annan mutane shine, idan aka je mutanen ku suka je, Fulani suka je Kogi State, suna jihar Kogi suna kisan kai, jihar Benue suna kakkashe mutane, jihar Plateau suna kakkashe mutane, Southern Kaduna, kudancin Kaduna suna kakkashe mutane, sai ku ce arna ake kashewa, arna kafirai. Eh, mu Kirista mu ne arna kafirai, in an kashe mu jininmu ya wajaba, jininmu ya halatta a kashe mu. To amma aje wannan gefe. To yanzu wa'annan Hausawa.
Kaga wannan da tana da insafi. A cikin tattaunawa da muka yi da fasto a shafin Sarki Zaki, na tambaye shi, na ce masa, shin idan da musulmi 'yan tada rigima ne, inda suka fi yawa ya kamata su dinga tada faɗa ko inda aka fi su yawa? Kowa ya sani inda kuka fi yawa, in kuna ba kwa son zaman lafiya, nan ya kamata ku dinga tada rigima, ba inda aka fi ku yawa ba. Na ce mai, to me yasa a arewacin Kaduna inda musulmi suka fi yawa ba a rigima? Me yasa a kudancin Kaduna inda aka ɗara musulmi yawa ake tayar da rigima? Amsar da ya kasa bani kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan maganar da take yi tana so ta nuna kusan kamar babu wani abu da ake yi ma al'ummar Fulani a Najeriya na kisa. Zan tafi aikin hajjin nan. Na zo na samu wani Bafulatani, na faɗa ma 'yan uwa kuma na bar abin hannun wasu. Kusan sau biyar 'yan uwa yana biyan kuɗin aikin hajji, zai je aikin hajji. Sai ya zo airport a mai screening, a bashi jaka, a mai komai. Komai sai an gama abin da ya rage. Kusan sau biyar fa, shekara 5 mutum yana biyan kuɗin aikin hajji. Wannan karan lokacin da na zo na zan raka mahaifiyata za ta tafi, da aka nuna mun aka ce wannan ita ce matsalar da yake fama da ita. Yayin da ni taimakon shi nake so in yi, amma na riga na fahimci an riga an tsorata shi. An nuna mai cewa in ya kuskure ya nuna mu wani halin da yake ciki zai samu matsala. Kuma gashi a haka fa wasu suna karɓar kuɗin shi ma. Yanzu idan wannan ibada zai je yi an zalunce shi, ya kake tsammanin raguwar ɓangarori na mu'amala ta rayuwa? Shekara kusan 5, duk shekara ka biya kuɗin aikin hajji, ka taso ka baro garinku ka zo.